Bahaushe shine za mu ce kashi biyu zuwa uku ko huɗu. Akwai madarar Bahaushe wanda yake uwa da uba da kaka da mahaifin kaka, ma'ana ɓangaren uwa da uba duk Hausawa ne, to ana kiran shi Bahaushe. Akwai Barbaran Yanyawa wanda uwa Bahaushiya, uba wani ƙabila, ko uba Bahaushe, uwa wata ƙabila, misali Hausa Fulani. Sannan akwai feƙe kafi ƙaya tsini, su ne da za mu iya cewa su ba waɗancan Barbaran Yanyawa ba ne kuma ba Hausawa ba ne, a'a, Hausa kawai suka ji, kuma sai kasance sun rikiɗe sun zama Hausawa, suna da yare amma yaren ya sumɓule musu sun koma Hausawa. To ko su a Hausa Fulani kusan a iya cewa kashi biyu ne ko kashi uku. Hausa Fulani akwai Fulanin da suke Fulanin soro. Bayan da aka yi jihadin Ɗan Fodiyo a 1804, sai kasance masarautun ƙasar Hausa sun kuɓuce wa Hausawa sun koma hannun Fulani. To ganin wannan ɗaukaka ta sarauta sai aka riƙa kwaɗayin a zo a jingina da su a samu iri. Sai a ɗauko budurwa sai a ba sarki, ko kuma a zo in ga yana da 'ya a roƙe shi ya ba da ita. To in aka haifi ɗa ya zama Hausa Fulani, ko uwa Bafulatana uba Bahaushe, ko uba Bahaushe uwa Bafulatana. To wannan shi aka samu Hausa Fulani. Sannan akwai Fulanin soro wanda su daman suna gari ne saboda sun yi ilimi, ba su da shanu, ba su a daji. To su kuma yawancinsu ana fatan ko kwaɗayin a haifi malami, sai a ɗauko budurwa a ba malami, ko kuma a zo a auri 'yar shi. Duk wannan suna ciki. Ko kuma a'a, su sun Fillancin ya sumɓule musu ba shanun, sai ka ga sun koma sun zama Hausawa. To wannan shine. Sannan akwai Araka Yafa. Araka Yafa su ne wanda su ba Hausawa ba ne, ba Hausa Fulani ba ne, suna da yarensu amma zama da Hausawa ya sa suka rikiɗe suka zama Hausawa, suna al'adun Hausawa, suna magana da Hausa, sun yarda da komai ko suna kishin harshen. To waɗannan su ne kashe-kashen Bahaushe da masana suka tsara.